Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Naziru Sarkin Waƙa ya gyara wasansa a gurin masoyiyarsa Hadiza Gabon ganin ana so a haɗa su. A farkon azumin nan ne Sarkin Waƙa ya yi wani jawabi a shafinsa na Instagram inda ya dogon sharhi kan al'adar nan ta wasu mutane da ke bawa marasa ƙarfi tallafi na kayan azumi, kana su ɗauki hoto da bidiyo suna yaɗawa a kafafen sadarwar zamani. Sarkin Waƙa ya soki lamirin hakan, inda yake ganin hakan ko da babu riya a ciki, to tabbas an tozarta shi wanda aka bawa tallafin, dan ba a sa ransa ake nuna su a duniya a matsayin gajiyayyu ba. Inda ya ƙara da cewa wasu suna so su karɓi tallafin da ake rabawa, amma saboda tozarcin da za a yi musu dole suke haƙura. Kana ya ce wasu bayan Allah suna raba tireloli da kayan abinci, amma ba sa ɗauka suna nuna wa duniya, sakamakonsu yana ga Allah. Ya dai jawabi mai gamsarwa da ratsa jiki, inda da dama aka dinga yi masa fatan alkhairi ana yabawa iliminsa. Sai dai ɗaiɗaiku sun ga laifin mawaƙin, inda suke ganin zancen nasa guga zana ne yake yi ga wasu. Sai dai wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutane sun danganta maganar tasa kai tsaye da cewa da Hadiza Gabon yake, jarumar da ta kasance masoyiyarsa, wadda tun suna soyayya a ɓoye har ta fito fili, inda jarumin ya fito kwanakin baya shaida wa duniya cewa tabbas akwai soyayya a tsakaninsu. Hadiza Gabon dai ta kasance ɗaya daga cikin jarumai sanannu da ke wannan ɗabi'a ta taimakawa talakawa, kana ta wallafa a shafinta duk shekara. Tun tana yi ana yaba mata har wasu suka fara sukarta da cewa riya take. Haka zalika ta fito ta kare kanta a shafinta na sada zumunta, inda ta bayyana cewa suna yin hakan ne don su nuna wanda baya taimakawa talakawa, shi ma ya dage taimaka musu, wanda wasu ke ganin raddi ta yi ga Sarkin Waƙa. An yi ta yamaɗi da wannan zantuka nasu, inda wasu ke ganin ko gayyar tasa ma ta watse, shi yasa suke yi wa juna shagubi. Amma jiya Nazir Sarkin Waƙa ya fito ya gyara wasansa a gurin masoyiyar tasa, ganin za a barar masa da soyayyarsa, inda ya wallafa a shafinsa cewa: My one only Dijangala, ƙarya kuke ko da faɗa tsakanina da mata, to babu tsakanina da DJ ta. Kun jahilci magana ta, ku ji tsoron Allah ku daina yaɗa ƙarya, azumi ake. Wannan ya nuna Nazir ya ƙaryata masu cewa da Hadiza Gabon yake, kuma ya ƙara tabbatar da duniya cewa har yanzu soyayyarsa tana nan duba da irin sunan da ya kira ta da shi, my one and only Dijangala. A wani labarin kuma, a jiyan dai kotun majistare da ke Nomansland ta Kano ta ba da umarnin kamo Hadiza Gabon ɗin kan ƙin amsa kiran kotu da ta yi a rigimar da ke tsakaninta da jarumin barkwanci Mustapha Naburaska. Na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.